Malaman makarantu a Ghana sun janye yajin aikin makonni 2 da suka yi da nufin matsa lamba ga gwamnati ta biya musu buƙatar su ta ƙarin kashi 20 cikin 100 na albashi. Malaman da gwamnati sun cimma matsaya kan ƙarin kashi 15 cikin 100 na albashin nasu. A lokacin yajin aikin na makonni 2, yawancin makarantun gwamnati a ƙasar sun kasance a rufe, yayin da malamai suka ƙaurace wa ajujuwa. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton.
Gwamnati ta yi zama har sau huɗu da ƙungiyoyin malaman tukuna suka cimma matsaya.
Ko shi muna neman 20% of our base salary. To government kuma ya zama da unions na aka dace kan 15% of the base salary. To da manyan mu kuma suka gan kaman gaskiya jin jikin ba mu kawai ba ne, a ta shugaban kasa da kanshi da government su ma suna cikin jin jikin nan. Shi muka amince kai kaman mun call off strike. Shi yasa yau da kuka zo gama haka na after class ne kuka grant na wanga interview. Shi yasa mun komo back, muna rokan iyayen da yaran su ke gida su ma su ba yaran na dama su komo school.
Biyo bayan malamai sun shafe sati 2 suna yajin aiki, gwamnati ta tuntube su kuma sun yi zama a teburin shawarwari a inda sun ka amince kan za a samar musu da alawas ɗin kashi 15 bisa ɗarin albashinsu a matsayin alawas da suke buƙata domin magance matsala da suke ci gaba da fuskanta na tsadan rayuwa. A ranar 4 ga watan Yuli ɗin bana ne malaman firamare da sakandare a faɗin ƙasar Ghana suka fara yajin aiki bisa gaza samar musu da alawas ɗin kashi 20 bisa ɗarin albashinsu. An rufe makarantu da dama, hakan ya sanya wasu ɗaliban sun isa filayen ƙwallo suna taka leda. Kazalika makarantun da aka buɗe babu malamai a azuzuwa domin horar da ɗalibai.
Mun zo school ne, amma mun zo school kuma dai kuma ku da kan kuna ku gani. Mun zo school ga shi ana da yawo yawo school dai ne, ba mu koyin komi. Tun jiya mun zo school, an buɗe school, mun zo ba mu koyin komi tun da safe. Kuma mun fito wuri mai nisa ne. School gama ko wanda ya fito Berkesi ya zo school, amma ya zo bai koyin komi ya koma gida dai duka kuma wai don strike. Kuma strike nan da ake nan dai gaskiya dai bai tanya mu, ya yi bad. Kamar nin ga haka dai na fito school, na fito gida, na zo school, na biya kuɗi lori zo ban koyi komi ba dai. Ya fi da ni gida a duba ban kuɗin lori na ne.
Kuma mun ba ta kuɗi mun fito gidajenmu mun zo ba teachers, balantana mu koyi abu. Yasa yau ya ban school ne yayi basa basa don ba mu samu mun koyi abu ba.
Nan zai zo zama abin da kasan Ghana suke ce ma kubolo, ba zai ta zuwa ba saboda ya fita gida ya sa alhalin malumma ba za su karanta ba, shi yasa ba zai je su kurun ba. Wurin da zai je ya yi tarayya da abokanni zai koyi wani miyagun aiki ko ya samu kanshi cikin wani hali.
I want to add my voice.
Ina so na kara nawa murya na buƙatar da malaman su isa azuzuwa yayin da ake ci gaba da tattaunawa tsakaninsu da gwamnati domin kada wannan matakin ya janyo cikas a jarrabawar da ɗaliban sakandare za su aiwatar nan zuwa gaba. Hamza Adam, taskar VOA, Kumasi, Ghana.